Akwai yara mata da suka zauna tsawon lokaci suka rasa mazajen aure, hakan ya sa ko dai su da kansu su aura wa kansu dattawan saboda gajiya da zaman gida, ko kuma iyayensu su laƙaba wa wasu aminansu ko 'yan aikinsu su aura domin a wuce wajen. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Dalilan da ya sa 'yan mata suka fi son auren tsofaffi ko kuma dattijai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A yau insha Allahu za ku ji wasu bincike da muka yi inda muka tattaro muku wasu dalilai da ya sa 'yan mata suke son auren tsofaffin mutane. A darasinmu na baya mun kawo muku wasu dalilan da yake sa 'yan mata yin soyayya da tsofaffin maza. Yanzu kuma mun binciko muku wasu dalilan da ke sa mata masu ƙarancin shekaru auren mazan da suka haife su har suka yi jika da su. Duk kuwa da binciken kimiyya ya tabbatar da cewa ƙwaƙwalwar 'ya mace ya fi na ɗa namiji buɗewa da saurin balaga. Wannan yana ɗaya daga dalilan da ya sa mata suke ƙin mu'amala da sa'anninsu. Don haka ga wasu dalilan da suke sa wasu 'yan mata auren dattijai fiye da samari. Na farko, dattaku. Mata suna son mutum mai kamanta gaskiya, mai magana guda ɗaya, kuma samun namiji da irin wannan halin an fi samu daga wajen dattijai. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa 'yan mata suke so ko suke sha'awar auren dattijon namiji. Na biyu, gudun yaudara. Shi dattijon mutum ba a san shi da yaudara ba, ganin akasarin dattawa su ma suna da 'ya'ya mata har ma da jikoki, ya sa da wuyar gaske ya yi alƙawarin auren mace daga baya kuma ya fasa. Mata kuwa, musamman wacce aka taɓa yaudaranta ko aka yaudari wata ta kusa da ita, gudun yaudarar maza masu ƙarancin shekaru yakan sa mata su gwammace auren dattijo mai cika alƙawari. Na uku, iya lallaɓa da tarairaya. Shi dattijon namiji ya san dabaru da hanyoyi da zai bi domin ya lallaɓi mace a lokacin da ya ɓata mata rai ko aka ɓata mata ko kuwa ranta ya ɓaci, saɓanin shi namiji mai ƙarancin shekaru wanda ko shi ne ya miki laifin amma ba zai lallaɓe ki ba, sai dai ki ƙaraci zuciyarki ki haƙura. Wanda hakan ya sa mata suke son auren dattijan maza saboda hakan. Na huɗu, haƙurin zama da mace. Yana daga cikin dalilan da ke janyo hankalin mata masu ƙarancin shekaru auren dattijai. Su dattawa suna da gogewa wajen yadda za su zauna da mace saboda jimawa da aure da kuma yawan mu'amala da mutane. Shi dattijon namiji ba kamar namiji mai ƙarancin shekaru ba ne wajen juriya da haƙurin zama da mace. Wannan ya sa ƙananan mata suka fi sha'awar su auri dattijo aurensu ya ɗore maimakon auren yaro wanda zai kasa yin haƙuri zaman aure da su. Na biyar, abin duniya. Akasarin dattawan da ke sha'awan auren mata masu ƙarancin shekaru masu riƙe da muƙamai ne ko masu saurara ko manyan 'yan kasuwa ko kuma manyan 'yan siyasa da suke da abin duniya a jibge. 'Yan mata sun gwammace su auri irin waɗannan tsofaffin su shiga daula maimakon auren saurayi su yi zaman talauci. Na shida, kariya. Akwai matan da ke auren dattawan maza wanda suke ma yin hidimar auren da kansu ko kuma iyayensu su aura musu su. Irin wannan auren wani lokaci ana yin sa ne saboda a samu mafaka da wani abun ƙi da yarinyar ta yi a lokacin da take budurwa. Akwai yara mata Da suka zauna tsawon lokaci suka rasa mazajen aure. Hakan ya sa ko dai su da kansu su aura wa kansu dattawan saboda gajiya da zaman gida, ko kuma iyayensu su laƙaba wa wasu aminansu ko 'yan aikinsu su aura domin a wuce wajen. Mu fatanmu ko ma da yaya aka yi auren, Allah ya ba da zaman lafiya da lafiyan da ma'aurata za su iya gamsar da junansu da samun zuri'a mai albarka. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da muka tattaro muku wanda ya sa 'yan mata a wannan zamani suke auren dattijan maza. Allah ya datar da mu, amin. Da fatan za ku tura wannan bidiyo domin al'umma su gani kuma su amfana. Sannan kada a manta da a danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa.